Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, magana ta zo ƙarshe. Yanzu yanzu kalli saurari hirar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana wasu abubuwa a dangane da lamarin buga kuɗi da kuma ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, inda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari wannan saƙon gaggawan na shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, domin za ka ji irin abubuwan da ya bayyana, domin kuwa hira aka yi da shi ta musamman domin ya fayyace komai a dangane da abin da ya shige wa 'yan Nijar kai. A yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana wato Abdurrahman Tchiani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkiyar hirar, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Yanzu yanzu sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani an yi wata tattaunawa da shi a dangane da buga sababbin kuɗi da kuma ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana wasu abubuwa a dangane da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, haka zalika da maganar sababbin kuɗin da za a fara amfani da su a ƙasar Nijar, a daina amfani da sefa. A yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa Nijar ta ci gaba, kuma haka zalika magoya bayan sa 'yan ƙasar Nijar su ma sun san da hakan, duba da irin ayyukan da yake gabatarwa a cikin ƙasar Nijar ɗin domin ci gaban talakawa. Hakan ne sa a yanzu haka aka tattauna da shi a dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin, inda ya bayyana wasu al'amura wanda ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya saurari abin da ya bayyana domin zai mai amfani matuƙa. A yanzu haka ga cikakkiyar hirar tasa, ku tsaya ku saurara. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar hirar, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan fili na musamman na tattaunawa da muke yi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a fadarsa, domin wato zuwa da tambayoyi na 'yan ƙasa saboda su samu amsa, su samu natsuwa a cikin wannan sabuwar tahiya da ƙasar mu Nijar take yi ta tabbatar da cikakken 'yancin kanta da cikakkiyar martaba a fuskar duniya. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka saba, muna ɗan tattaro tambayoyi na 'yan ƙasa nan da can don mu zo mu kawo su a wurinku, mu ji amsa ta bakinku, kamar da Hausa ga cewa waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Saboda 'yan ƙasa su samu natsuwa a cikin wannan tahiya bisa ga rikiyar da suka yi muku yau watanni 6 a cikin wannan gugurmaya da ƙasar mu ke yi na tabbatar da cikakken 'yancinta. Sai ga shi cikin waɗannan watanni 6 an yi gugurmaya gaba ɗaya a nan cikin gida da ƙasashen waje da ƙungiyar sai da yawo, har ta kai inda ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina suka ce kai, bari mu raba gari dai da wannan ƙungiyar. Wai me yayi zafi har ya kai inda aka ce to kawai a hita da cikin ƙungiyar ma a ya da ƙashi a huta da kuda?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kan na ba da amsa ga wannan tambaya da ka yi mini, ina unhwani da wannan lokaci in kai ta'aziyata kullum ga 'yan Nijar, 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar AES waɗanda ta'addancin da an ka ƙirƙiro ya zam ajalinsu. An san Allah ke kashewa, amma akwai dalili. Allah mai jin ƙai mai rahama Ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Sojawa ne ko farar fulla ne. In kai godiyata ga 'yan ƙasar Nijar da sarwa 'yan ƙasar AES da sun kai tsaye tsayin daka, sun ka mara ma shugabanninsu baya, sun ka ce tahiya wannan da shugabanninsu sun ka zaɓa ita ce sun ka yarda sun ka amince da ita. Ga sojawanmu dare da rana waɗanda ba su kwana ba su hutawa don ƙasanmu ta Nijar da ƙasanmu ta AES gaba ɗai ta komo cikin kwanciyar hankali, mu rabu mu ƙare da ta'addanci da ya addabe mu. Ka yi zancen mun hita cikin CEDEAO ko a ce ECOWAS ga masu jin Ingilishi. ECOWAS tana da tarihi, mu kuma ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi.
Sosai ma kuwa.
Shekara dubaye da sun ka wuce, mun san tarihin ƙasanmu. Mun san wa awwa wa annan wa accan shekara dubaye da sun ka wuce.
Haka.
ECOWAS cikin wata na Mayu, 28 ga watan Mayu na shekara 1975.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakkiyar hirar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, na san ka ji wasu abubuwa a dangane da lamarin da ya bayyana akan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, duba da irin takunkuman da ƙungiyar ta saka musu. Inda a yanzu haka ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin za mu kawo muku wata cikakkiyar hirar da aka yi da shi a dangane da fara amfani da sababbin kuɗi. Haka zalika kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa fara amfani da sababbin kuɗi a ƙasar Nijar zai kawo ci gaba a ƙasar Nijar, duba da irin yadda a yanzu haka sababbin kuɗin da za a buga suna da matuƙar daraja sosai ba kamar sefa ba. Duk wanda ya san ana amfani da sefa a ƙasar Nijar a yanzu haka ya san cewa Faransa ce take buga kuɗin ta kawo musu. Kamar yadda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa suna buga kuɗin iya son ransu, su ɗebi wanda suka ga dama su kawo musu, su kuma hakan ba za su lamunta ba. Hakan ne yasa suka ce dole sai sun canza kuɗinsu da Faransa, kuma sai sun raba gari da ƙasar Faransa. A yanzu haka muna fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tsakanin Nijar ɗin da Faransa. To mai sauraro, ka yanzu haka wanne fata za ka yi wa ƙasar Nijar a dangane da wannan sababbin kuɗin da za ta buga da kuma wannan yunƙurin da take yi na ganin cewa ta ci gaba a kan maƙiyanta, duba da irin yadda a yanzu haka kowa bayyanawa yake Faransa maƙiyar ƙasar Nijar ce, domin kuwa ba ta burin ci gabanta. Kamar yadda a yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani fatansa shine su raba gari da ƙasar Faransa, duba da irin abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin wannan ficewar ƙasashe guda uku daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka a dangane da wannan kalaman da ka ji da shugaban ƙasar Nijar ya bayyana wato Abdurrahman Tchiani a dangane da buga waɗannan sababbin kuɗin da kuma ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. A yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kama? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.